Wani mutum ana kiransa Sumamatu bin Usal, ɗan ta'adda ne, ya kashe masallata ba san adadinsu ba, ko a ƙabilarsa ko a garinsa, ko za ka wuce ko ya san ka, in dai kana sallah ya gamu da kai sai ya kashe ka. Har labarinsa ya yaɗu cewa a daina bi ta unguwarsu, a daina bi ta garinsu, mutuƙar ya gane kana sallah in ka gamu da shi to sai lahira. Da haka ya shahara, ya kashe mutane ba a san adadinsu ba. Sai ran nan ya taho zai zo ya aikin hajji yadda suka zaba a zamanin jahiliya, ziyarci Ka'aba, ya yanka ma gumaka raƙuma da awaki su sha jinin, shi kuma ya nema albarka ta hanyar haka. Sai sahabbai suna patrol, suna ba da tsari da kariya da security a Madina. Sai suka ga wannan mutum musu yarda da shi ba, amma ba san waye ba, sai suka danko shi. Ba su san shi ne yake wannan ta'addancin ba, sai suka danko shi. Ya zama mai ya shiga hannu, shi kansa ya san ya mutu saboda irin masallatan da ya kashe. Sai suka kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama shi. Annabi yana ganin su sai ce, Sumamatu bin Usal, kai ne? Ice ni ne. Kai ne kai ta kashe mun mutane? Ce ni ne. In ka kashe ni ka ɗau fansa, don ni ma na kashe ma mutane da yawa. Idan ka yafe min zan yi godiya, don an min abin da ni ban yi ba. Idan fansa ake nema, zan gaya wa ƙabila ta ni ne shugabansu, za su haɗa kuɗi su zo su fanshe ni. Sai manzo Allah ya murmushi ya ce ku ɗaure shi a jikin amudin masallaci. Kun ji wata hikima, zamanin Annabi ba kurkuku. Annabi har ya koma ga Allah bai gina kurkuku ko ɗaya ɗaya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da 'yan sanda. Mutum ya laifi shi yake tahowa da kansa ya kawo kansa ƙara, kuma yi wa kansa hukunci ya ce a zartan masa, saboda tsabar imani. Tsabar imani, mutum shi yake kawo kansa ya ce ya Rasulallah, na yi kaza. Saboda haka ashe hikimar da ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ɗaure shi a masallaci don ya ga yadda musulmi suke. Bai san addinin mu ba, bai san mu ba, bai san mu'amalar mu ba. Sai aka ɗaure shi, aka zo aka yi sau sau ana sallah yana kallo. Sai ga an yi sau, an yi azhar, an yi la'asar, an yi magariba, an yi isha, an yi asuba. Sannan kowa ya zo zai wuce sai sa hannu a jinsa ya ɗebo dabino sai ya bashi, sai zai je ɗebo ruwa sai ya bashi, ya ci dabino ya sha ruwa. A ce ka matsu za ka ban ɗakin, ya ce a kwance shi ya je ban ɗaki da a sake ɗaure shi. Washe gari ma sai Annabi ya sake zuwa kusa da shi ya ce Sumamatu bin Usal, sai ce ya Muhammad, in ka kashe ni ka ɗau fansa, in ka yafe min zan yi godiya, in ka nemi fansa za a haɗa kuɗi ko nawa ne a fanshe ni. Sai manzo Allah ya murmushi ya sake wucewa, ya bar shi ya kuma kwana, ya ga azahar, ya ga la'asar, ya ga magariba, ya ga isha. Ko musulmi ba ruwansu, sai wanda ya ɗauko dabino ya bashi, wanda ya je kawo ɗan abin sha ya tatso madara ya bashi. Ya ga a to shi da ya kashe musu mutane, ai ya kamata a ce an kashe shi ne tunuma. Kwana na uku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo kusa da shi ya ce Sumamatu, ya ce ya Muhammad, zan dai nanata, in an kashe ni an ɗau fansa, in an yafe min zan yi godiya, in ana neman fansa ta kuɗi zan sa a tattaro a kawo. Sai manzo Allah sai ya ce wa sahabbai, ina kuke? Suka ce ga mu ya Rasul. Ce ku kwance shi ya tafi, na yafe masa. Duk mutanen da ya kashe an yafe mai tafiyarsa, ba sharaɗi ba, ba za ka sake ba, ba ba za ka kuma ba, tafi. Ya fita waje ya kwance raƙuminsa da aka kamo shi a kai, ya hau ya tafi. Bayan ya yi nisa sai ya yi kwana, sai ce da Allah ina zan yi wanka? Aka nuna masa wata gona, sai ya shiga ya wanka, sai ya dawo. Ya zo ya zauna gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Muhammad, wallahi da ba mutumin da nake ki a duniya irinka, amma yanzu ka canza min tunani. Abin da kai min ɗin nan ya sa yanzu duk duniya kuma ba wanda nake ƙauna irinka. Ice a da Ba addinin da nake ƙi irin addininka, amma yanzu ka canza min tunani, ba addinin da nake so irin addininka. Ya ce a da ba garin da nake ƙi irin wannan garin naka na Madina, amma yanzu ba garin da nake so irin Madina. Daka na shaida babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, kai Annabi Muhammadu manzan Allah ne. Kun ji wani hikima. Shikenan ya musulunta. Sai ce, ya Muhammad, zan koma gida, to amma na ga mutanen Makka suna rigima da kai, ni kuma ni nake kawo alkama, ni nake oda alkama ake kaiwa Maka, ko a ɗan sa musu takunkumi ne? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, a'a, ai ba a turo ni in yunwata mutane ba, an kirawo ni ne in fitar da mutane daga shirka mai da su tauhidi, in fitar da su daga zalunci in mai da su adalci. Da haka kuma ya zan hana a ba su abinci? So da aka yi tafi. A wata ruwayan ma sai da ya je ya hana kai alkamar, su mutanen Makan suka rubuto Annabi sallallahu alaihi wasallam wasiƙa da ɗan saƙo, suka ce Sumamatu fa ya musulunta ya bi ka, gashi kuma ya daina siyan mana da alkama, ana yunwa a Maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi ya ce, Sumama, a ci gaba da siyan musu da kayan nan. To kun ga a nan mun ga hikimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma da ya je sai ya tara mutanen garin, ya ce, waye shugabanku? Suka ce kai ne. Ya ce, to na zo da ra'ayi, amma ban tilasta wa kowa ban baya yi, ni ma ba tilasta min akai ba. Ni da kuke gani na a matsayin shugabanku, na musulunta, na shiga addinin musulunci, addinin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya kawo daga Allah. Wanda yake sha'awa a cikin ku zai shiga, to ya zo mu shiga. Wanda baya sha'awa ya je ya ci gaba. Suka ce, ai dama kai kafi kowa zafin kai, kai kafi kowa faɗa da abin, tunda kai ma ka bi, mu ma mun bi. Duk suka yi kalmar shahada. Hikima ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da irin mu'amala da yawa wannan mutumin mai kyau, ita ta canza wannan tunanin. Imam Bukhari ya rawaito an dawo daga yaƙi, ana tsananin zafin rana.